Tchiani, kai ne na farko in ta kama a amshe dukiyarka, in ta kama a hana ma balaguro, in ta kama a amshe maka nationalité. Tchiani, kai ne na farko ya kamata. Wane ne ya ba terroriste miliyan 120 ya ce su ɗage mai ƙafa? Wane ne ya zo ya kwance kalar da ayyuka irin na aikin soji? Yanzu ba a san wane ne wane, wa ke cewa eh, wa ke cewa a'a. Kenan Tchiani, ya kamata tun daga wanga talalabiya da suka aza ka bisa ita, ka gane cewa mutanen da suka ingiza ka kasa hannu, wallahi ba su ma ƙaunarka.
Neuf chefs terroristes que j'ai identifiés et je les ai assaillis, j'ai libéré, on m'a conseillé de libérer des prisonniers que j'ai enlevés de Koutoukalé, que j'ai directement reçus au palais de la présidence de la République. Ces terroristes, ils sont plus forts que nos armées. Ils sont plus aguerris que nos armées.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Musibti, yau Samdi ce, 10 ga wata na 4 Rabiu Thani, wata na Musulunci, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 12 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji Maras Dalili yana soki burutsu. Wallahi, yanzu ne ni tabbatar da cewa al'umman Nijar suna kishin ƙasar Nijar. Al'umman Nijar suna kishin wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Tun daga shekaran jiya, zauke jiya, da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya sanya hannu ga waɗannan takardu na an kansale nationalité kin waɗannan 'yan ta'adda. Wallahi Nijar sai da ta kasance kamar yadda ka san in an tahi yaƙi an ciyo nasara, a dawo ana murna. To haka mutanen Nijar tun daga shekaran jiya zauke jiya suke, suna murna da jin daɗi na ganin an ɗauki mataki ga mutanen da suke ƙoƙarin wato kawo ta'addanci a ƙasar Nijar. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, akwai magunguna guda uku. Na farko, Maras Dalili ya yi bayanin nationalité, wai shi ne mai girma shugaban ƙasa ya ɗauki kuɗi ya ba wai 'yan ta'adda. To shi ko addinin Musulunci ya ce, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Ku kawo hujjojinku in kun kasance masu gaskiya. Saboda haka Maras Dalili, mun ƙalubalance ka, sai ka kawo hujja wanda an ka ba kuɗi da inda an ka muƙa su. Na farko kenan. Mu dalilin da yasa muke ce ma shugaban 'yan ta'adda shugaba, shugabanku, shugaban 'yan ta'adda, ga dai bidiyo nan na saya muku. Wannan shine dalili wanda sozawanmu masu albarka suka yi ƙoƙari su zo su kamo 'yan ta'adda, su zaka a sa su cikin gidan kaso a ruhe. Ya zo shi da kai ne ya sa a sake su, banci ya sai 'yan ta'adda na, ya kai su fada shugaban ƙasa ya karrama su, ya ɗauki maƙudan kuɗi ya ba su. Ga bidiyo nan kun gani inda yake faɗa da kansa, kuma ga hotuna nan kun gani lokacin da suka zo fada shugaban ƙasa. Wannan kaga shine addalili na gaskiya. Daga cikin zaluncin da kuka yi ma ƙasar Nijar na ta'addancin da kuka shuka mata, shine kun tafi kun ɗauko turawan mulkin mallaka a zamaninku. Ko da Tandja Mamadou ya sauka daga mulki, babu wata base ko ɗaya ta turawa a Nijar. Kun zo kun ɗauko turawan mulkin mallaka, Amerikawa da Faransai, kun aje a ƙasar Nijar, suna kashe bayan Allah, suna kashe mana sozawanmu. Lokacin da duk sozawanmu suka yi yunƙuri suka kori 'yan ta'adda, da sun ruga da gudu sai su zo su shige a cikin base-base na waɗannan turawa. Dama kuma an riga an haramta ma sozawanmu shiga waɗannan wurare, shikenan an ƙare. Wannan zalunci wa ya kau da shi? Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shi ya kori waɗannan fasikai annamimmai ɗebabbun albarkar turawa da suka yi shekaru da shekaru suna cutar da al'ummar ƙasar Nijar. Wannan kaga a zamanin mulkin ku ne an kai haka.
Ashe kaga babu wata magana wadda za ku iya zakkuwa ku faɗa ma mutane akan ta'addanci. Mu a iya namu karatu da iya namu bincike, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani wallahi ya sanya tausayi a cikin hukuncin da ya yanke ma wa'annan mutane guda tara. Ya sanya tausayi. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ba da hukunci sama ga wanga wanda ya ɗauka, amma sai ya ɗauki mafi ƙaranci daga cikin hukuncin da an ka zartar. Sai ku biyo ni sau da ƙafa. Aya na Alƙur'ani yana cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah yake cewa inna ma jaza'ul ladzina, sakamakon wa'anda yuharibuna Allah, suke yaƙa Allah, wa rasulahu, suke yaƙar manzo sallallahu alaihi wa sallam, ay yuqattalu, sakamako na farko in an kama su a kashe su. Kaga ku kuna yaƙin Allah, domin Allah ya ɗauki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗaura bisa wannan kujera, kun ce ba ku yarda ba. Ay yuqattalu, a kashe su na farko, aw yusallabu, ko a tsere su, a tadda icce tsaye sai a ɗauko mutum a soka a bar shi ga rana sai ya bushe. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannun dama a kace ciyar hauni akan saɓani. In an kace hannun hauni a kace ciyar dama akan saɓani dai. Sai Allah ya ce aw yunfu min al-ardi, ko ku kore su su ta daga cikin ƙasa. To kaga sai mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ɗauki mafi ƙarancin hukunci daga cikin su, shine yunfu fil ardi, ya kore ku daga cikin ƙasa. Ashe kaga a cikin hukuncin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauka ga waɗannan mutane guda tara, wallahi billahi akwai tausayi. An amshe musu nationality, an kore su daga cikin ƙasa kawai an kace. Amma in aka yi niyya sai a zartar da ɗaya daga cikin waɗanga hukunci guda uku, ko a kashe su ko a tsere su. Ka gani ko? Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine sakamakon su na azabar walakaici a rayuwar duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma idan alkiyama ta tsaye suna da azaba mai radadi. Kaga wannan hukunci ne na Alqur'ani. Hukunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a cikin hadisi, ka tai ka samu malaman da suka yi karatu waɗanda kai yarda da su. A samu Sahihi Muslim, hadisi na 1802. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kharaja ala ummati, duk wanda ya fita daga cikin al'ummata, wahum mujtami'una, suna wuri ɗai saƙe, yuridu ay yufarriqa bainahum, yana son ya raba tsakaninsu, kamar yadda mai dalili yake yi, yake ƙoƙarin raba kanun al'umman Nijar, kamar yadda waɗannan 'yan tawaye suke so su kawo rarraba kanun al'umman Nijar. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqatuluhu ka'inan man kana, a kashe shi duk inda ya kasance aka kama shi. Kaji hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai da wancan hukunci na ayar Alqur'ani. Sai Annabi ya ɗauki hukunci na farko daga cikin bayanin Alqur'ani, ayyu qattalu, shine a kashe. To kaga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani bai ce a kamo su a kashe su ba, sai ce a yunfau fil ard, an kore su daga cikin ƙasa. Saboda haka a cikin wannan hukunci akwai rahama, akwai tausayi ciki ne wanda mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani zartar ga waɗannan mutane guda tara. Saboda haka wannan soki burutsu da kake yi, 'yan Nijar sun rage sun gane maras dalili. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye mana ƙasar Nijar, Allah ya kare martaba ƙasar Nijar, Allah ya ɗaukaka ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya taimake sa. Yayi an gani an shaida. Ga ayyuka nan na alkhairi waɗanda duk suka yi guri, talakawa sun gani da ido na basira suna aikatawa. Ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar ya tabbata, ga abinci mai albarka. Saboda haka ba abin da za mu yi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani illa addu'a. Allah ya tsare mu shi, Allah ya kiyaye mu shi, Allah ya ƙarfafe sa, kuma Allah ya ja zamani, Allah ya kare sa daga sharrin masu sharri.
Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa irin su maras dalili da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta social media. Akwai mataimakinsa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ya tsare mana sai Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya karfafe sa. Akwai maye-mayen ministrori irin su Modi, irin su Tumba, su Colonel Ibiru, dukkanin su gaba ɗaya Allah ya taimake su, Allah ya tsare mana su. Akwai gouverneur gouverneur na jihohi gaba ɗaya, akwai préfet préfet na jihohi gaba ɗaya, akwai AD AD na jihohi gaba ɗaya, akwai préfet préfet na jihohi gaba ɗaya, akwai sarakinmu na gargajiya, uwaye al'umma. Allah ka tsare mana su gaba ɗaya, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗaura musu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.